Yanzu kaga an taru a Abuja, za a yi abin da ake cewa Congress, kusan gwamnoni mutum 32, sannan da kuma ainihin delegate kusan mutum 8,000 za a taru. An kashe hanyar Abuja gaba ɗaya, an ce kowa ma ya taka a ƙasa, babu masaka tsinke, saboda za a yi wasu abubuwa a lokacin da talaka bai ci ba, a lokacin da talaka bai sha ba. Yanzu ka duba ka ga Prime Minister na Senegal, da yake ya san abin da yake yi, saboda ya san Turawan nan ƙoƙari suke su mamaye ainihin arzikin Afirka, sai ya yi revoking duk wani contract, ya ce duk abin da za a yi na haƙan ma'adanai na ƙasa yanzu ya dakatar. Basussukan da Senegal ke bin waɗannan mutane sai sun biya, sannan kuma za a zo a sake sabunta halin yadda za a yi a dinga ɗiban ainihin ma'adanan Senegal. Me yasa ba za mu irin wannan tunani ba? Za a ɗauki ƙasa a siyar, misali China tana ƙoƙarin ta kawo taimako, misali Russia tana ƙoƙarin ta kawo taimako, already America ta zo. Tambayar da muke yi a nan, misali, ina labarin sojojin Amurka? Yau kusan wata 2 ba mu ji wani abu ba. Sannan mai yasa suka kasance a jihohi daban-daban? Wasunsu suna ainihin Borno, wasu suna Bauchi, wasu suna Niger. Tun da suka zo, gwamnati ta yi shiru, ba ta yi wa 'yan ƙasa bayanin halin da ake ciki ba. Sannan rashin tsaron nan sai ya zamana cewa ya ruɓanya gabanin zuwan sojojin Amurka. Me ake ciki? Ba wanda yake da labari. Gwamnati su da su suke yi, ba wanda zai iya gaya maka labarin halin da ake ciki na yarjejeniya. Yanzu misali ƙasar India, da suka fahimci cewa yaƙin nan da ake yi na Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, ya haifar da zafin rayuwa, sai suka ce duk wani haraji game da abin da ya shafi petrol da abin da ya shafi gas, yanzu gwamnatin India ta sauke. Kawai kowa, duk wanda yake da halin shigo da mai, ya shigo da abinsa, ba za a ɗaura masa harajin komai ba, saboda yanayin halin da al'umma suke ciki. Yanzu ka duba ka ga mai nawa yake, 1,300 a wani wurin, da 50 wani wurin, da 70, haka ake siya. In ka duba ka je gidan mai, ba ka gani irin cincirunan nan da kake gani, saboda rayuwa ta yi zafi, al'amura sun zafafa. A fa lokacin da ake wannan gangamin, ASUU da jagorancin ciyaman nasu, president, ya ba gwamnatin tarayya kwana 4 akan cewa idan ba a bi musu abin da ya kamata a yi ba, to lallai a sani cewa nan da kwana 4 za su tsunduma cikin yajin aiki. Amma wannan ba shi ba ne damuwansu. A fa lokacin da in ka duba tsohon shugaban ƙasa da ya rasu, Allah ya ji kansa, ya ƙare mulkinsa, abin da ya ciyo na bashi naira tiriliyan 83 a shekara 8. Sannan a lokacin akwai tallafi. Amma wannan gwamnatin ya ciyo bashi a shekara 3, duk da ba tallafin, na naira tiriliyan 158, kuma ba a gama ba, ana nan ana ci gaba, ana tafi a haka. To ina ne ƙasa za a ce za ta tafi ta rayu in an yi magana a ce ai wai bashi hanji ne, kowace ƙasa ana bin ta bashi? Me ake da kuɗaɗen nan da ake ansowa? Ina 'yan ƙasa suke shaida wani abu? Ya ku 'yan uwa masu albarka, a fa lokacin da ake wannan magana, rashin tsaron nan ya gawurta ƙwarai. In ka duba akwai kaman Pulka, wani yanki ne a cikin Borno, sojojin Najeriya sai sun janye a wannan wurin, kamar yadda Senator Ali Ndume yake faɗa, saboda rashin kayan makamai na yaƙi wanda za su yaƙi waɗannan mutane. Mutanen sun fi su makamai, dole su yi withdrawing, sun janye daga wannan wurin saboda babu isasshen kayan yaƙi da za su yi. Wane ne yake da alhakin ba sojojin Najeriya makamai? Sannan menene yasa, ina ministan tsaro, bai san da wannan magana ba ne? Sannan daga shigowar sojojin Amurka tun daga Fabrairu zuwa yau ɗin nan da ake ciki, bincike ya nuna cewa an kashe sojojin Najeriya kusan mutum 100 daga February zuwa yanzu. Sannan yaƙin sunkuru irin wanda 'yan bindiga suke yi tun daga 2019, shekara ta 2019, zuwa ga wannan shekara, an kashe sojojin Najeriya mutum 454. Yaya jinoninsu zai zama cewa abin sauƙi, soja ya koma kamar irina kamar irinka, ba shi da matsayi a wurin gwamnati? Shin wai ba za ku tuna cewa sojojin Amerika akwai sanda saboda soja guda biyu Amerika suka ba da 'yan Taliban sama da? Sannan Isra'ila, saboda sojan su guda ɗaya, sun taɓa sakin 'yan Isra'ilu, 'yan Falastinu sama da mutum 3,000 ba saboda soja guda ɗaya? To ya za a yi a ce sojojin Najeriya ana kashe su kamar ana kashe dabbobi?
Sannan an yi magana, kowa ya ce a'a, ana nan ana ƙoƙari. Yanzu ka duba abin da ya faru a Kebbi ranar Laraba, soja mutum guda 11 aka kashe, guda 11 a irin wannan samaman da 'yan bindiga suke yi. Duba abin da ya faru a Kwara ranar ainihin Talata, bom ya tashi da wasu mutane. Ina ainihin jami'ai suke? Mai gwamnati take akan wannan al'amari? Sai dai a kashe mutane, gwamna sai ya fito ya ce maka eh, ana nan ana ƙoƙari tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ana nan lallai lallai al'amura za su daidaita. Yaushe al'amuran za su daidaita? Sai al'umma sun ƙare gaba ɗaya. Sannan sojojin Amerika da aka ce sun zo, me suke tun lokacin? Rashin tsaro ya gawurta. Yanzu a Malam abin nan Fatori, abin nan a Borno, waɗannan mutanen kun san a wurin suka kashe liman, suka masa yankan rago, suka yi idi a wurin. Sojojin Najeriya sun yi ƙoƙari sun kashe mutum kusan 75 daga cikin 'yan Boko Haram. Sai shi wanda ya jagoranci sallan daga cikin 'yan bindiga ya fito ya ce suna nan ba su janye ba, sojojin Najeriya su kwana da shirin cewa za su ɗauki fansa. Shin idan ba mutanen nan suna da mataimaka ba da suke ba su ko dai kuɗi ko makamai, ya za a yi haɗɗan ta'adda ya ce wai zai iya fitowa ya ma gwamnati barazana? Yanzu ka duba Turji, satin da ya wuce wani local government a cikin Sokoto ya ce ya ba su awa 24 kowa ya tarkata, saboda zai kawo ƙazantaccen hari a wannan wurin. Mutane suna ta gudu, suna ta barin gidaje, suna ta gudu, suna ta barin gidaje. Ina Turji yake da waya a kasa tunkarar sa a ce ba a kama shi ba? Ya ku yan uwa masu albarka, lallai abin da nake cewa, a irin wannan yanayi muna da buƙatar mu koma ga Allah subhanahu ta'ala, saboda duk in an ce maka Buratai ya taɓa riƙe jagorancin sojojin ƙasar nan, satin da ya wuce an yi hira da shi, abin da ya tabbatar ya ce gwamnatin tarayya ta san waɗanda suke taimakon 'yan bindiga. Ai kaga shi ba za ka ce maganarsa abin wasa ba ce. To me yasa gwamnati ba za ta fito ta kama mutanen nan ba? Me yasa gwamnati ba za ta fito ta yi wani abu da ya kamata ba? Yanzu ka duba a Plateau ranar Litinin haka aka zo aka samu 'yan bindiga suka zo suka tashi wani ƙauye. Mutane dama suna ankare, yadda kuka sani sukan fita ne ainihin da daddare. Da suka zo ba su cimma mutane ba sai 'yan kaɗan. Mutane na jin shigowansu suka rankaya suka gudu, mutum biyu kawai suka iya kashewa a wurin. Ba mu da aiki kullum sai a wayi gari a ce wannan jiha an kashe wane, wannan jiha an kashe wane, kuma a lokacin wai mutane gangami suke, ba abin da ya dame su kujerunsu. Wai har waƙa suke rerawa cewa ainihin kai ɗin nan abin da kake so muna tsaye a kansa, abin da kake so shi za mu yi, abin da kake so shi za mu aiwatar. A lokacin da 'yan ƙasa suke kokawa. Ya ku 'yan uwa masu albarka, muna da yaƙini Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar abin nan insha Allah ya tafi a haka ba. Lokaci ne kuma yana tafe, duk abin da ya hau alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sauka. Amma abin da nake magana, lalle mu gyara zukatanmu, mu gyara ayyukanmu, mu duƙufa wurin addu'a, kada mu taɓa ƙasa a gwiwa da addu'a. Babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Da wanda ke taimakon 'yan bindiga da shawara, da wanda ke taimakon su da dukiya, da wanda ke taimakon su da makamai, da wanda ke taimakon su da dabaru, dukka Allah subhanahu wa ta'ala ya san su kuma ya magance mana su insha Allah. Wannan ba wani abu ba ne wanda zai gagara. Allah muke roƙo, abin da ya dame mu Allah ka yaye mana, abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Wannan fitina da ta addabe mu a wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganinta. Duk waɗanda suke da hannu cikin wannan fitina, yadda suka jefa mutane cikin fitina, Allah ka jefa su cikin fitina. Allah ka raya su cikin fitina, Allah ka kare ka sa su kare cikin tsiya. Yadda suka mai da mutane 'yan gudun hijira, Allah ka mai da 'ya'yayensu 'yan gudun hijira. Yadda suka raba mutane da matsugunansu, Allah ka raba 'ya'yayensu da matsugunansu. Yadda mutane ke cikin tsoro da yunwa da fargaba, Allah ka jefa ma iyalinsu yunwa da tsoro da fargaba. Ya Allah, ka sa matayensu da 'ya'yayensu su kasance ajalinsu. Ibadallah, inna Allah.